Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Zarra kashi na huɗu wanda marubuciya Ummu ta wallafa. Ni kuma Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarinya ce mai ƙwazo tun tana ƙarama, hakan ya sa uwarta ta ci burin sai ta yi karatu mai zurfi. Lokacin da aka makarantar da ina lokacin Asma'u ta gama firamare, daga nan abubuwa suka yi ta lalacewa, don abin da ake fita a nemo na rainawa babu halin fita a nemo shi, dan suka shiga ni yasu abin da za su ci ma yakan gagare su. Akwai wani yaro Saddiƙu da tun tasowar Asma'u yake yi mata wahala, shine raka ta makaranta, shine komanta. Sai ya zamana idan ya sai da rake ko ya ɗauki tallan yalon Bello ya je ya siyar ne yake samu ya ba su abin da za su ci. Ana haka ne wata Ladi almajira ta yi wa Inna ta yin fita bara, tunda dai Allah ya sani ba ta da mataimaki. Da farko Inna ta ƙi abin, amma lokacin da Asma'u ta fara yi mata mitar duk ƙawayenta sun tafi makarantar sakandare, ita tana gida, sai ta fara bin Ladi bara, suna samo na batarwa. A haka dai har suka tara kuɗin makarantar. Lokacin har an ci zango ɗaya suka kai ta primary school da ke Inna tun da can ba ta yarda yaranta sun yi makarantar gwamnati ba, ta ce babu karatu, ita kuma so take yaranta su yi karatu. Daga lokacin da Asma'u ta fara zama budurwa, sai ya kasance idan sun je neman taimako mutanen sai suka fara nuna maitarsa akan yarinyar. Ita kuma uwar tana nuna mata aibin hakan, musamman da ke Asma'u tana zuwa islamiyyar dare. Matsalar Asma'u ɗaya, ita tun tana ƙarama ba ta da haƙuri kuma ba ta yafiya, in dai kai mata sai ta rama. So da mutane suka fara gwada rashin imaninsu akan mahaifiyarta, sai ta ɗauki gabar duk wanda ya yi mata kowaye a duniya sai ta yi masa. Kalmar ta ɗaya ita ce, "Ka jira Zarrata, ranar da zan zama babbar likita zan yi faɗa da uban kowa a duniya, kuma zan nuna maka kai ba komai ba ne." Yanzu haka zancen da yake yi maka burin tana gab da cika, domin kuwa ta kusa kammala secondary school, wanda Innatu ta fi shekara 5 tana adashen gata domin Asma'u ta wuce makarantar da za ta yi karatunta na likitanci. Murmushi Dr. Asim yayi ya ce, "Aikinka yana kyau, kuma meye yanayin ubanta da kuɗi, sannan a wace unguwa suke zaune?" Jinjina kai Zaharan yayi ya ce, "Wanda ya yi min bayanin tarihinsu ya ce kirarin mahaifinta Malam Husaini idan cin naira. In dai kana da kuɗi to kana da cikakken mutunci a gurinsa, idan kuwa baka da shi to kashinka ya fi ka daraja. A nan Tukuntawa gidansu yake. A nan cikin unguwar Tukuntawa gidansu yake, shi kuma babanta a Sabuwar Gandu majalisar su take, gefen rumfar wani mai nama. Suna zaune, idan an siya su yi suɗi, aikin su kenan." Jinjina kai Asim ya ce, "Ka gama magana, ina son kwaɗayayyen mutum saboda buri yana saurin cika. Asma'u, ki jirayi zuwa na, burinki ba zai taɓa cika ba. Zan rusa ki, duk wata walwala da farin cikin ki zai ragu da kunci, zan zama masheƙi baiwa a gidana, sai kin lashe tafin ƙafata da harshenki." Dafa shi Zaharan ya ce, "Ta bani haushi ɗazu, amma da na ji tarihinta sai ta bani tausayi. Please ka haƙura da ɗaukar fansan nan, ka bar ta don Allah, akwai ƙuruciya, yarinya ce ƙarama fa." Hannu ya ɗora masa a baki ya ce, "Kar ka ƙara bani haƙuri. Wallahi ban taɓa tausayin wani abu kamar yadda na tausaya wa yarinyar nan ba, amma hakan ba zai hana ni ɗaukar mataki a kanta ba. Sai ta raina kanta, kuma sai ta san wane ne Asim Shahid." Tunda Asma'u ta koma gida take zumbure-zumbure. Matan gidan babu wanda ya kula ta. Inna kuwa ba ido ba balle ta san matsalar ‘yar tata. Haka ta yi wanka ta yi sallah azahar. Da la'asar ta zauna tsince wake. Bayan ta gama ta ɗora musu abinci, tana girki tana ƙunƙuni. Da haka ta gama ta zuba ta zauna tana ci. Bayan ta gama ta shirya ta tafi Islamiyya. Sai 6 ta dawo, lokacin uniform ɗinta ya jiƙu. Ta wanke shi ta shanya, sai lokacin ta jirge ta zauna tana ba wa Inna labarin abin da ya faru. Sosai Inna ta nuna rashin jin daɗinta da abin da ‘yar tata ta yi wa Asim, tare da rufe ta da faɗa. Daga baya ta dawo yi mata nasiha. To ta ɗan ji a lokacin ta miƙe ta yi sallah ta kwanta. Washe gari da wuri ta fice saboda so take yau su je makaranta da wuri. Cikin sa'a ta tarar da Jidda ta shirya suka tafi, suna tafa suna hira. Jidda ta ce, "Ni fa jiya kin kulle min kai Asma'u. Wai ke baki da tsoro ne? Baki tsoron ko da mutumin nan ya sanya 'yan sanda su kama ki?" Tsaki ta ce, "Kuma saboda ina tsoro sai na bari ya ci mutunci na na ƙyale shi ko?" Kada kai Jidda ta yi tana shirin yin magana, wata mota ta zo ta gifta su, kawai sai suka ga ta ci birki a gabansu. Hankalin Asma ba kan motar yake ba, har za su gifta ta ji Jidda ta ce, "Mun shiga uku Asma'u, mutumin nan na jiya ne fa."
Da sauri ta kalli gurin, suka haɗa ido, ta galla mai harara, ta ƙara wa tafiyar ta sauri saboda Inna ta ce idan ta sake kula shi sai ta ci mutuncinta. Murmushi ya yi cike da jin tsanar yarinyar a ƙasan zuciyarsa, ya ja motar sai ya ƙara gaba. Ta gefen ta wuce shu, ta ja fasali ta ce, "Ka ci arzikin Inna ta hana ni kula ka, wallahi yau ma da sai na yi maka rotsi, sakarai wawa." Duk da Asim bai ji abin da ta faɗa ba, amma ya fahimci da shi take. Murmushi ya ƙara ba motar wuta, tabbas sai ya yi maganin rashin kunya yarinyar nan da take ganin ta daidai da shi, sai ya bi ta kowace hanya ya ga ya koya mata hankali, sai ya sanya mata jin cewa ashe ita ba kowa bace a rayuwarta. Tunaninsa yanzu ta ina zai fara gudanar da aikinsa. Kisan mummuke yake son yi mata ba tare da wani ya gane ƙudurinsa ba. Yake so ya baje tarihin rayuwar rashin kunyar Asma'u. Yana tuƙi yana murmushi yana maimaita sunanta. Yanayin yadda ya ta harare shi ɗazun yana masa gizo, yana jin wani nishaɗi da Allah ya sa yarinyar ta siya masa da gasar wasan dole akwai badakala zai ganar da ita kuranta na shiga sharafin da ba nata ba. Ko da ya je asibiti ya fara duba marasa lafiya, bayan ya gama ya wuce nasa private hospital. Nan ma ya abin da zai yi, sannan ya shige ofis ɗinsa ya zauna yana juyi a kujerarsa. Cike da zumuɗin ganin yamma ta yi, Zaharan ya gama aikin sai ya ɗauke su je su nemi mahaifin Asma'u kamar yadda ya tsara. Kafin nan sai da ya sake tura wani yaron sai ya masa bincike tsaf, inda a nan ne yaron nasa Uzairu yake sanar da shi ai Malam Husaini ya sa gidansa a kasuwa zai yi auren yaransa uku, su kuma iyayen za su koma ƙauye da zama, wacce ba za ta ba kuma ta san inda dare ya yi mata. Fiye da tunani Asim ya ji daɗin wannan farin labarin, ai kuwa 4:30 suka fice daga asibitin suka nufi bakin kasuwar Sabuwar Gandu, inda a nan Malam Hussein yake zama. Nan suka nemi a raka su ofishin ɗaliban dillalan ƙasa, aka yi musu jagora suka je suka gaisa. Zaharan yana nuna a Asim. Malam Hussein da yake ta maka hamma da hularsa ko bari ko kari babu. Bisa dukkan alamu yunwa yake ji. Tarafuwa Alhaji Bala Dillali ya ce, "Idon cin naira da alamun dai yau ba a san maka abin sawa a makoshi ba, ka fito." Kamar mai jiran kaɗan ya ɓalle zance kamar wanda ya gone a tsakiyar ka yake cewa, "Yo dama waɗannan sakarkarin waye yanzu yake samun abinci? Lantana da Lamundai sun ce sun daina ci da ƙato, wai auren 'ya'yansu za su yi. Amina ce mai tausayi na take bani, to ita ma sai dai idan wannan ja'irar yarinyar ma'u ba ta nan, amma fur take hanawa, ta ce ai ba su nake yi ba, kuma tana ganin lokacin da nake ba Lamundai. Ni kuma ganin suna fita bara na san na Annabi baya ƙarewa, shi yasa ban damu da san musu ba. Gashi an ma kasa samun mai siyan kangwancin na bare na ɗan murmure kafin bikin nan." Jinjina kai Asim yayi. Bala Dillali ya dube shi ya ce, "A Alhajin Allah, gida ko fili ko kango ko haya ake buƙata?" Cire hular sai ya maida hankalinsa ga Zaharan. Zaharan ya gyara zama ya karkace ya ce, "Gida muke buƙatar, ginin gargajiya. A nan Tukuntawa za mu zuba shanu da tumaki a ciki." Yunƙurwa Malam Hussein ya yi, Malam Bala ya dakatar da shi ya ce, "To ikon Allah, kamar kuma na nawa kuke buƙata?" Kallon Asim Zaharan ya yi, Asim da sai yanzu ya gano samar magana ya ce, "Ba ƙarami ba, ba babba ba, duk yanda kasuwa ta kama muna so, idan akwai a nuna mana, abu ne na urgent da muke buƙatar sa tsakanin yau da sati 2." Duba Malam Bala ya kai ga Malam Hussein da dama yake jiran shi a bashi dama, dan yayi kwance kwance ya ce, "Yo Alhajin Allah, mu je su gana mana. Ko Allah zai sa a daidaita, tun da ƙananun masu kuɗi sun kasa siye, sun ce zai ci kuɗi wajen gyaran sa." Tun da ya fara magana Asim ya zuba masa ido har ya gama. Murmushi Asim ya yi wanda shi kaɗai ya san dalilin murmushin nasa, ya ce, "Ok, mu je mu gani, idan yayi sai mu ciniki, amma gaskiya muna buƙatar gurin da wuri, za mu yi aiki a ciki ne." Babu tunanin makomar iyali Malam Hussein ya ce, "Haba yaro, abin da yake kasuwa ai koyo kake son abinka ba za ka aka yi. In dai ka biya, ni dai fata na Allah ya sa gurin ya yi maka. Fitinar Zabba'u ta ishe ni. Yau ta ɗebo wannan, gobe ta kwaso wancan, gara na aurar da su kawai na huta. Sauran kuɗin na ci tsire da su, ko ba haka ba?" Su dai murmushi kawai suka yi, suka nufi motar Malam Bala da Malam Hussein suka shiga. Baya Asim da Zaharan suna gaba. A haka Malam Hussein yake ta basu kwatance suna amsawa har suka shiga unguwar. Tun daga farkonta suka fara raina kansu. Asalin unguwar talakawa ce, ko ina kwatami ne yake gudu. Haka suka yi ta kutsawa lunguna har suka iso ƙofar wani Ƙofar wani tsohon gida ginin jar ƙasa da ko arzikin yaɓe ba bai samu ba. Babu ƙofa a gidan sai labulen tamfol da aka sanya domin sakaye gidan. Tun daga ƙofar gidan Asim ya ƙara raina matsayin Asma'u tare da tsananin mamakin izzarta a matsayinta na wadda ta taso a wannan ruɓaɓɓiyar unguwa. A unguwar ma a gida mafi ƙasƙanci, domin shi dai iyakar dubansa bai ga gidan da ya kai nasa Asma'u lalacewa ba a area. Malam Hussein ne ya shiga ciki ya sanar da matansa cewa za a shigo ganin gida. Mai tankaɗe ta tashi, mai daka mata miƙe suka yi ɗaki. Inna ce dama tana ɗaki a zaune tana lazumi. Shigowa suka yi suna duba gidan. A zahiri gidan babu uwar da Asim zai yi da shi, amma da suka gama duba sai ya dubi Zaharan ya ce masa, "Ina ganin kamar gurin zai yi aiko." Sai dai Zaharan ya san me yake nufi, shi kuma ya ce, "Da dai an nemi wanda ya fi wannan gaskiya, shanun za su takura." Dafa shi ya ce, "Kada ka damu, fashe ɗakunan nan za a yi. Ɗaki biyun nan kawai za a bari saboda mai gadi da abincin dabbobi." Da wannan suka juya za su fita. Suna shirin fita, kyakkyawan 'yan matan na sawo kai, Dijangala ce a gaba, sai Zabba'u, ita kuwa gwanar ta take a ƙofar gida. Laila sai sarkin soyayya ita da Sadiku suna ta ba wa fure ruwa. Ai suna fitowa tana ɗago kai suka haɗa ido, ba ita ba shi ma sai da ya ji gabansa ya faɗi. Ya kasa ɗauke idonsa daga kanta da ke dariya take yi yanzu nan, saɓanin duk haɗuwar da suke yi da shi yau sai ya ga ta yi wani haske, ta yi kyau. Kyawawan haƙoranta ya zuba a ido da aka yi musu kwalliya da siririyar wushirya. Ganin fitowarsu daga gidansu ya sa ta saurin tsuke fuska kamar ba ita ce take dariya ba. Ta kawar da kai daga kallon da suke yi wa juna ita da Asim ɗin. Sosai Saddiƙu ya lura da sauyin nata, don haka ya dube ta ya ce, "Ya aka yi ne jarumar mata?" Ajiyar numfashi ta ce, "Me ya kawo shi gidanmu?" Da rashin fahimta ya ce, "Wafa?" Duban Asim ta da ya juya baya cikin motar sai yana waya ta ce, "Wancan mara mutuncin mana. Shi ne fa mutumin da nake baka labarin na fashewa kafa. Ko ƙarata ya kawo gida gurin malam tab, ai kuwa zan daku. Shi kuma zai ragargazi don wallahi hayar tantiran hayin gwari zan yi su rugurguze shi." Dariya Saddiƙu yake mata domin ya lura gaba ɗayan ta tsoro take. Tsinkayo muryar malam ta yana kwala mata kira. "Ma'u lele, ke Ma'u, baki ji na ne? Baki ga mutane ba dan ƙaniyar ki irin tarbiyyar da gyatumarki ta yi miki kenan." Sun ta nufi gurin su duk a razane take. Ta rusuna ta ce, "Ina yinin ku?" Zahara ne da Malam Bala suka amsa, shi kuwa gogon kallon ta kawai yake yi. Malam Bala ya ce, "Malam, na yi na yi da kai ka bani ɗaya daga cikin 'yan matan nan kaki. Da tuni baba nake ce maka, ga Ma'u ma ta girma abinta." Tsuke fuska Malam Hussaini ya ce, "Yo banda abinka yaro ai sai yaro. Kaga wancan kafirin yaron da ƙaton kai shine ya zame min alƙaƙai. Na yi na raba su sun ƙi rabuwa har ma na haƙura. Ba sa zan yi su je su bar su zan yi su je su ƙarata." Ɗagowa Asim ya ce, "Wai ita ma wannan ɗin taka ce baba?" Murmushi yayi yana so saƙiya ya ce, "Wallahi ka gansu nan kamar 'yar maraƙan shanu. Haka aka yi ta jera min su har uku ga su nan kansu ɗaya, ita wannan ita ce ƙaramar su, shekarar ta 16, saboda su ne ma zan sayar da gidan nan." Jinjina kai yayi cikin jin daɗi yana hango nasara ya ce, "A'a, ai kuwa ba a yi haka ba. Ka sai da gida baba, kai da kake da ‘ya'ya mata, ka bar gidanka kawai." Da sauri ya dube shi ya ce, "In bar gida fa ka ce? Alhaji, waye zai yi min auren ‘ya'yan?" Murmushi Asim yayi ya buɗe motar sai ya buɗe dashboard ya ɗauko rafa ta 500 500 guda biyu ya bashi ya ce, "Kar ka damu baba, ka riƙe wannan, gobe insha Allahu zan dawo. Ai kamar ka kana da wannan kyawawan 'yan matan ba a barka ka tozarta ba." Sake miƙa masa wata rafar ya ce, "A rabawa matan gidan wannan." A nan suka ƙyale Malam Hussein sake da baki da kuɗi a hannunsa suka ɗauki Malam Bala suka tafi a mota. Asim ya dubi Malam Bala ya ce, "Yarinyar nan da ta gaishe mu ta fanshi mahaifinta. In dai zai bani aurenta na rantsi zan yi masa komai da yake buƙata na hidimar aurensa tun daga satin farko har ranar da za a gama biki."